Amin. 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 Bismillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ولا درني قدر الغدور وقده بداهة لائي دون ضرب ولا وكزي. Sai radiyallahu anhu ya ce gadrul gaduri, ha'inci mai ha'inci ko yaudara mai yaudara, wa qaduhu da sukansa, wala darani, ba zai cutar da ni ba. Saboda me? Yace ai bidaha tila'i, ai ɗaukakan ma da kaga na samun nan bida'a ne, ɗaha ne ya bani daga annabi ne sallallahu alaihi wasallama, duna darbin, ba tare da wani bugu ba, wala wagzi ko mangara. Ma'ana ba zuwa yi ta faɗa da mutane fi su ƙarfi aka ba shi wannan ba, a'a, kyauta ce daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk abin da wani zai masa ba zai cutar da shi ba, saboda ya samu ɗaukakar ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama shi Allah ya raba kayayyakinsa duka ya ba manzon Allah, to ta wajen manzo Allah kuma ake samu. To shi a wajen manzo Allah din ya samu, saboda haka ba wani abu da zai cutar da shi. Nafa'ani al-ashrar da wa saqali rijal at-tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi. Yace daha shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, nafa ya kore mini al-ashrara, ma'ana ɗa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama nafa ya kore al-ashrara, ashrare, anni gabarina, dukkan ashrarai da za ka gansu a wajena ba. To da ya kore ashrarai, wa saƙali, sai ya koro mini rijalat tuƙa, mazaje na tsoron Allah, wal rushidi da shiriya, wal ilmi da ilmi, wal fauzi da rabauta. Mana duk wanda ka gansu a wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, to cikin wannan ne, ko dai rijalat tuƙa ne, ko rushdi ko ilmi, wal fauzi, ko kuma duka sun haɗa gaba ɗaya. Ma'ana masu tsoron Allah ne, masu shiriya ne, masu ilimi ne, masu kuma rabauta. Haka manzo Allah ya zaɓe su ya tura su wajensa. Salahu ahibba'i yaluhu li mubsirin rida habibillahi fawzan ala fawzi. Yace salahu ahibba'i, salahan masoyana, gyaruwansu, yaluhu yana bayyana, li mubsirin ga mai gani. Inda mutum yana gani idansa biyu, to da ya ga masoyana ya san a gyaru suke. Duk garin da kaje aka ce kace kana nuna maka masoyan Shehu, almajiran Shehu, za ga an nuna maka mutane ne mutanen kirki, sulaha ne, salihai, za ka gansu mafi yawan su ma malamai za ka gansu haka suke. Har ma lokacin da wata rana ya zo zai tafi aikin hajji, ya biyo ta Maiduguri, ya zo iyafar zai wuce ne, sai masoyan suka ji labarin shi alfatai da sauran Shehu ne, sai suka zo suna so su gan shi. To amma an riga an kange lokacin, ba a bari a shiga iyakar, sun riga suna ciki. Wani ƙauli ma aka ce har sun riga sun ɗan sauka ne, sun ɗan huta, sun sake komawa cikin jirgi, sai su sha alfatai suka zo. Shehu yana cewa a gashi nan masoyana, uyunu ababi ilayya tarnu, ya ce ga masoyana suna ta kallo na, amma ba yadda za su zo wajena. ‘Ya'yan Shehu radiyallahu anhu suna fitowa suna hango Shehu radiyallahu anhu, Shehu alfatai suna kiransa, to amma an ce ba samu sun haɗu ba, sai dai hango juna kawai aka yi. Ya taɓa sauka a iyafin a Borno ai, zai tafi aikin hajji ba, eh, amma dama wucewa ne. Ya je Jos. Lokacin da ya je Jos, dama akan zai zo Gombe nan da Yola da Jos, an yi wannan shirin. To sai yan doka aka ce na wancan lokacin suka ce ba za su iya bashi tsaro ba ko in ya bar Jos ɗin. To shi yasa bai samu ya iso nan Gombe da Yola ba, amma ya ce duk muƙaddamai na nan Gombe sun je a lokacin, sun je har ma aka tara su aka ba su ijaza, Shehu ya ba su ijaza. Shehu Abul Fati dan Shehu Almiskin mai sunan Shehu sayin da shi ke ban labari, ya ce Shehu Almiskin ya gaya masa, ya ce a lokacin an kira aka ce ina shehunan da suke Gombe, Aka kira su sun dubu su Shehu Manzo duka, Shehu ya ba su ijaza, ya ba su haƙuri cewa ba zai samu zuwa Gombe ba da kuma Yola, amma ya ce musu yana can duka, yadda yake Jos ɗin yana Gombe yana Yola. Har ma lokacin da aka ɗauke shi hoto, sai hoton ya fito guda uku. A lokacin ba kwamfuta, ka san yanzu ne ake iya haɗa abu, amma lokacin ba wannan abu, amma kuma hoton sai fito guda uku, saboda yadda ya faɗa ɗin haka ne, ɗaya hoton na Jos ne, ɗaya na Yola ne, ɗaya kuma na Gombe. Shi ne abin da aka faɗa a tarihi. Na rijalat tuqawar ruji salam ayi bayalu da musiri da habibillahi fawzan ala fawzi. Yace to samun babban rabona yana nan dai, fauzan ne ala fauzi, kuma duka na same shi ne bi da habibillahi, da daha masoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Riftu bi zikril Mustafa tiyan bihi fali izzatun bil Mustafa duna ma gamz. Yace daribtu, ina jin daɗi, bi zikril Mustafa, da ambaton zaɓaɓɓe shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma tiyahan bihi, ina alfahari da wannan, ina jin daɗin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fali izzatun, na samu wani ɗaukaka, bil Mustafa, a wajen zaɓaɓɓe shine manzo Allah, duna ma gamzi, kuma bayan wata mangara ko wani ainihin yafaci. Ma'ana duk wanda yake so ya masa wani abu na zunɗe ko wani abu, to ba zai samu dama ba, saboda ya samu wannan izzan ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama izza ta Allah ce, sai ya ba manzansa, daga nan kuma mu'minai suka samu. Ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. To saboda haka shi duk abin da ya samu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu. Wali safihi marjai wa markazi Aliyu safiyin duna aibin wala lamzi. Yace shi manzo Allah ne shine majibinci na, shine kuma zaɓaɓɓe na, shine mafakana, shine dai mafakana dai har yanzu. Maljau da markazu duka dai mafaka ne. Aliyu safiyin duna aibin wala lamzi. Yace kuma shi maɗaukaki ne, kuma tsarkakakke ne ko zaɓaɓɓe ne, babu wani aibi, babu wani ainihin yafaci. Mahdi ilahi wal aminu faman yakun bi rabbi fa mukfin sharra zillamzi wal hamzi. Yace to ilahi Ubangiji na fa ya ishe ni, wal aminu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faman yakun bi rabbi, duk wanda ya kasance tare da Ubangiji na, to fa mukfin sharra zillamzi wal hamzi, za a isar masa sharrin masu ainihin zunɗe da kuma yafaci, mana ba za su iya masa komai ba. Ya rabbi fansurni ala kulli maridin fa yandamu zumailin anil haqqi wal izzi. Yace ya Ubangiji, ina roƙon ka taimake ni akan dukkan mai shishigi, yadda kuma zai zama zumailin, duk abocin karkata, wal izzi da karkata, fa yandamu zai yi nadama anil haqqi, wanda ya karkata ya bar gaskiya to zai yi nadama. Ma'ana duk wanda ya ƙi wannan faida tasa, akwai ranar da zai yi nadama, ranar da zai ga komai yana hannunsa, zai yi nadama a ranar. Salatun wa taslimun ala khairi mursalin wa alin wa ashabin zawil fadli wal hawz. Yace tsira da amincin Allah su tabbata bisa fiyayyen manzanni da alayensa da sahabbansa ma'abota falala da kuma hauzi, mana samun dukkan abubuwa, duk abin da Allah yake bayarwa ya ba su. Yamantu rasulullahi da muqaddasa an niddi wal abladi anna mu'assasa. Yace na nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a wanda yake abun tsarkakewa ga barin wani kishiya ko wani abun haɗawa, asalan a asalinsa, mu'assasa shine abun assasawa, mana a asalinsa yadda Allah ya yi shi ba shi da wani kini da za a ce ga wani irin manzo Allah, babu shi sallallahu alaihi wasallam. Rasulun wa aslun nasi ma'un wa jandalun wala insa fi zaka zamani mu'annisa. Yace shi manzon Allah ne, mana ka wanda a ce huwa rasulun, labari ne da aka shafe masa mubtada, shi ne ce shi manzo ne kuma shi asalin mutane ne tun lokacin da mutane annabi Adam ma yake ruwa da ainihin turbaya, mana tun a wancan lokacin. Kai ya ce fala insa fi zaka zamani mu'annis, a wani lokacin ma babu wani ma mutum wanda za a ce masa gashi nan, babu shi sallallahu alaihi wasallam. Mana dai yana gaya mana asalin samuwar manzon Allah shine farkon komai. Qur'ani ma ya faɗi cewa ko qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Manzo Allah, Allah ya ce masa ya gaya wa mutane Yahudu da suke cewa suna bautan Allah amma kuma suna ɗaukan wasu mutane akan 'ya'yan Allah ne, to a gaya musu ai da Allah yana da ɗa, ai kai da kai zaka fi kowa sani, don kai ka fara sani na kafin kowa ya sani. Shi manzo Allah shine farkon wanda ya fara ibada.
Amma suna cewa a akwai hadisin da ya ce alƙalami shi aka fara halitta. To in ka lura zaka ga shi alƙalami da aka halicce shi me yayi? Ai ibada yayi ko? An ce masa uktub ma kana wa ma yakun, ka rubuta abin da ya kasance da abin da zai kasance. Wannan abin ai ibada ne ko? Tunda bawa ne ko? To Allah ya ce wanda ya fara ibada manzon Allah ne. Ashe kafin alƙalami akwai wani bawa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tadawwara fil adwari fi kulli haikali wa hatta ba da lin nas arman muqaddas. To haka manzo Allah ya ce tadawuri, yana ta jujjuyawa a cikin dai gurare da Allah ya ga dama ya ajiye shi a cikin dukkan yanayi yuka fi kulli haikali, ma'ana daga kaza ya dawo kaza, daga kaza ya dawo kaza. Wa hatta ba da lin nasi karman muqaddasan, har da ya bayyana wa mutane yana sadauki kuma abun tsarkakewa. Ma'ana lokacin da ya bayyana nan, to wannan wani abu ne lokacin da aka kawo shi aka gan shi, amma samar da shi ba wannan ne farko ba, abun ya jima, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji in Allah yana cewa yana ba da abu, sai ka ji ya ce shi da manzansa, ma'ana shi manzon Allah yake bawa, shi kuma ya isar. Wa ma naqamu illa an aghniyahumullahu wa rasuluhu min fadli. Ko wadatarwa sai ce shi da manzansa. Sannan manzo Allah ya ce Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Shi Allah shi yake bayarwa a dunkule, ni kuma ni nake rarrabawa, ma'ana shi yake isarwa zuwa wajen halitta. Hadallahu wa ja'a bi amrillahi yatlu mubashiran naziran shakuran zakiran wa muqaddisa. Yace to sai ya zo da al'amarin Ubangiji, ya zama yana kira, yana bishara, kuma yana gargaɗi. Duk wanda ya karɓa sai masa bishara, ya ce to ina maka albishir, wannan addini da ka karɓa Allah ya alƙawari zai baka aljanna, zai baka kaza, zai baka kaza. Naziran, wanda kuma ya ƙi sai masa gargaɗi cewa in kuma ka karɓa ba wuta za ka tafi, domin duk wanda ya saba masa kawai wuta zai tafi. Shakuran, sai zama kuma mai abin godiya ne, ma'ana kullum daman shi cikin godewa Allah yake, sannan shi ɗin ma kuma abin a gode masa ne. Zakiran, sannan shi mai ambaton Allah ne, wa muqaddisa, mai tsarkake Allah. Sai da Aisha ta ce kana sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha fi kulli ayani. Shi manzo Allah ba shi da wani lokacin zikiri, a shi koyaushe cikin zikiri yake. Ta ce in zai shigo gida ma zikiri zai yi, in yana fita ma haka dai zikirin za a ji, haka kuma koyaushe aka same shi a cikin zikirin yake. Hadallahu aqwaman qafahu adillatan wa dallala qauman qatalahu wa damas. Allahu Allah hada ya shiryar da aqwaman mutane qafahu da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ajillatan, saboda girmamawa, ma'ana sun bi saboda girmamawa, ko sai Allah ya girmama su da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da su. Wa dallala qauman, ya batar da wasu kuma karkalahu wanda suka ƙi shi, wa ɗan masa sai ya shafe su. Wanda suka bi shi ya shiryar da su, wanda suka ƙi shi kuma shikenan sai ya batar da su ya shafe su. Ba za ka dinga jin sunansu ba, amma wanda suka bi shi kullum za ka dinga jin sunansu. Yadda za ka ji ana faɗin lamarin addini, ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka za ka ji ana faɗin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, har ma da suka biyo bayan su. Saboda me? Saboda sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko suka ƙi shi, akwai manya daga cikin su ma Qurayshawa ma, amma ba a ambaton su, irin su Abu Lahab, su Abu Jahal, duk zaka ga an mai da su gefe saboda ba su bi manzon Allah ba, saboda sun ƙi shi. Ala fazkuri siddiqa sani habibina faqad anfaqa al-amwala amara anfus. Yace to ala, ku faɗaka ku ji, mana zai gaya mana wasu daga cikin wanda yake faɗa ɗin, wanda suka bi manzon Allah. Yace in za a ambata na farko dai ka ambaci Siddiq, shine Sayyidina Abubakar, sani habibina shine na biyun masoyinmu, mana daga manzon Allah sai shi. Faqad anfaqa al-amwala amara anfusa. Haƙiƙa Sayyidina Abubakar ya bayar da dukiya kuma ya raya rayuka, mana ya yanta mutane da yawa, bayi da yawa irin su Bilal da sauransu, duk shi ya yanta su. Sannan kuma dukiya, da mai kuɗi ne sosai, amma kullum aka yi magana aka ce ana son wani bacin addini sai ya bayar, ya ta bayarwa har ya zama bayi da shi, radiyallahu anhu. Wa harbil ila zikri siraj malazina wa za Umar al-Faruq man lam yuwaswasa. Yace to in zaka ambata, wa harbil, kai gaggawa, ila zikri siraj, zuwa ambaton fitilan nan, malazina shine mafakar mu. Waye ne shi? Yace wa za Umar al-Faruq, wannan shine Sayyidina Umar al-Faruq, mana laƙabinsa ne Faruq ne. Man lam yuwaswasa, dama a larabci akwai suna Akwai alkunya, akwai kuma laƙabi. To shi suna, sunan da aka sa mutum. Alkunya kuma ko a ce mutum baban wane ko ɗan wane, amma ce Abul Abbas ko Ibnu Abbas misali. Shi kuma laƙabi sai an faɗi sunan sai a kawo shi. Umar sai a ce Alfaruq, ma'ana wanda yake raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Sai yana Umar kuma sai a ce As-Siddiq. Kaga duk laƙabi, duk yawanci suna da laƙabi. To laƙabi yakan zo a larabci wani lokaci yabo ne, wani kuma zai zo za a kushe shi ne. To wasu mutane wanda ba na kirki ba za ga ana musu laƙabi na kushewa, amma su mutanen kirki na yabo ake musu. Shi sai na Abubakar saboda gaskiyarsa da gaskata manzon Allah da yake yi aka sa masa Siddiq. Musamman an ce lokacin da aka je Isra'i da Miraji, manzon Allah da yi wannan tafiya ya dawo, an ce da sassafe wanda ya fara haɗuwa da shi shine Abu Jahal. Sai Abu Jahal ya masa tambaya irin kamar izgili, wai ya Muhammadu, akwai labari ne yau kuma yake kana yawan faɗin abubuwa? Sai ce cap, akwai, ai yau ne ma ake da labari. Ai jiya jiya da dare ai na je har Baitul Maqdis na je. Yace a ina ya kasan tafiya ce mai nisa daga Makka. Sai ce ai ya je har can, bai ma gaya masa zuwa fadan Allah ba. Amma sai ya ga kai bai da ya ce wannan jiya da daren, amma ka dawo yanzu kuma ga kana a nan muna tare da kai a Makka. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce kai ai yau kan ko abokin na ko abokin zuwa wannan ba zai yadda ba. Ya ce a zai yadda mana. Ya kira sai na baka a gaya masa. Sai ce a ai ni ba wannan ba, in ya ce min ya je saman bakwai ma ni zan yadda. Kaga firasa ne ko ya san an yi wannan din, kaga ya bai tun kafin ma a faɗa ya faɗi haka. Daga nan sai aka sa masa As-Siddiq, eh, ma'ana mai gaskiya, mai gaskatawa, saboda shi ya gaskata, ba ma wadan an ce an yi tafiya zuwa Baitul Maqdis, a ko sama aka ce an je ya yadda. Manzo Allah kuma ya ba da labari ya ce ai haka din ne ma, bayan na je na mun yi sallah da annabawa da mala'iku, na wuce kuma har fadan Allah. Ba ma saman bakwai kaɗai ba, an wuce can ma, saboda ita fadan Allah sai an ƙure ko ina ne. Inda fadan Allah take ba sama ba ne, kuma ba ƙasa ba ne, ba gabar ba ne, ba yamma ba ne, ba kudu ba ne, ba arewa ba ne. Ana kiran gurin mustawan, shi mustawan ne, ma'ana komai daidai ne a wajen, ba sama ba ƙasa ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa, shine fadan Allah. To shine sai aka sa masa Siddiq saboda gaskata. Shi kuma sai na Umar saboda rabe ƙarya da gaskiya. Lokacin da ya shiga musulunci ya samu mutane wajen 39, shine cika na 40. Amma daga lokacin da ya shiga ya ga ana sallah a gidan Arqam bin Abil Arqam, ya ce mu zala me yasa ake ɓuya ne, a fito mana a fili. Ya ce to ai ba mu da ƙarfi. Ya ce a mun yi ƙarfi, a fito kawai. Sai aka fito, aka je aka yi muzahara a cikin garin Makka, aka zazzaga. Kowa in ya fito yana sai musu a sai ga Sayyidina Hamza, ga Sayyidina Umar, su ne manyan jarumai a Makka, dole sai ka saurara. Daga nan sai aka sa masa Faruq, har aka ce shaidan ma in ya gan shi ya kama hanya to yana bin wata hanya daban. Za salaka fajjan ko salaka fajjan gaira fajji, saboda gaskiyarsa Sayyidina Umar Faruq yana rabe gaskiya da ƙarya. Ammara anfusa na wa za Umar Faruq, wannan shine sai na sannan na kiransa Sirat, mai haske, saboda an ce shi ya fara cewa a kunna fitila a cikin masallaci. Asali da ba a kunna, amma zamanin sa ne aka fara, yasa aka nemo aka dinga haskakawa. Wata ran Sayyidina Ali da ya zo ya gani ya ce kai, Allah ka haskakawa Sayyidina Umar a kabarinsa yadda ya haskaka mana masallacin mu. To shi ya fara nan. Kaga shi addini shi ta ɗaur ne ko ba bidiya ba ne ba, abin da da ba a yi zamanin mazala ba a san ana yi ba sai na Abubakar haka, amma shi ya zo yana yi abubuwa da yawa, shi ya yi ta yin su, amma ta ɗaur ne, ci gaba ne, musulunci ya karɓa. Kamar yadda da ba a tarawihi a yi jam'i, mazala ya fara fitowa da ana yi da mutane da jam'i. To daga mutane sun fara yawa, yana ganin kar a maida abun farilla ko mutane su gagara, to sai dai na fitowa. Wata rana ma yana cikin gida ba, ya ji mutane sun taru, ana ta gyara murya, ana ta magana, ana nuna masa cewa an taru ba, ya fito a yi sallah. Ya ce bai fito ba, bai fito ba sallah alaihi, saboda kar a maida abun farilla mutane su gagare. To sai zama kawai yana shi kaɗai a cikin gida. Wannan shine dai wanda ake cewa tahajjud ɗin, ma'ana shine wannan tarawih da yake a azumi ake kiransa tarawih, saboda a azumi in yayi raka'a huɗu yakan ɗan zauna ya huta sai ya sake yin huɗu, amma in ba azumi ba ne kawai a jere yake yin su har ya gama. To wannan kaga sai na Umar ne yasa ake jam'i, kuma har ma ya kira abun ya ce bid'a ce mai kyau, ya ce ni'matul bid'atu hazi, Mana a cikin bidiyoyi akwai waɗanda za a ce musu masu kyau, musamman da yake in kalmar akwai ma'anarta na luga, akwai ma'anarta na istilahi, tana da literal meaning da kuma technical meaning. To ba za ka ɗauke ta akan literal ɗin ba ka dinga ɗora ta, a na shari'an shi ake lura da shi. Shari'a ta ce kar a yi ko ta ce a yi, shi ne ake lura da shi, amma ba kawai gundarin lugan ake lura da shi ba. Shi yasa Sayyidina Umar ya dubi wani abu ya ce madalla da shi, amma yana nufin ba bid'a ne a shari'a ba, bid'a ne a luga. In abu ya zama bid'a a luga ba matsala, in dai a shari'a ba bid'a ba, amma ya zama bid'a a shari'a shine matsala. To su wasu ba sa bambancewa, su kawai da sun ji bid'a kawai bid'an kawai suke faɗa, ba sa bambance akwai ma'anan luga akwai ma'anan shari'a. Shi yasa muka samu abubuwa da yawa cikin musulunci. Yace to wannan na biyun shine Umar Faruk, mallam waswasa, wanda shi ba a masa waswasi, shi ko waswasi ba yayi. Za ga da daga cikin mutane ɗan uwa sai ga mutum yana waswasi, sai ga wani lokaci zuciyarsa sai ta saka masa wasu abubuwa. Wani ma sai ga har yana damuwa da abu, ya dinga ganin kaman kai anya yana kan hanya kuwa. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa, ya je ya tambayi wani daga cikin salihai, ya ce masa kai shi yana jin wasu waswasi a zuciyarsa, har ma yana ganin kamar shi ba batijjani ba ne. Sai wannan bawan Allah ya ce wallahi kai batijjani. Sai kar ka damu, ka ci gaba da abin da kai, kai batijjani. In ba batijjani ba za ka dinga zuwa kana lazimi kana wazifa, ba shine Tijjaniya ba. Amma zuciyarsa ne tana sa masa yana kaman kai shi ɗin nan abin da yake nan kaman kaza kaza. To haka zuciya tana da wannan. Kar ka damu duk abin da zuciyarka ta raya ma, kar ka damu. Ba kana zuwa kana wazifa kana lazimi kana kuma shi kai ba Tijjani ne. Haka kuma a cikin shanin sallan ma, inda kana sallolin farilla kana yin abubuwa, nan ma kar ka damu. Ko zuciyarka ta sama wani abu, kar ka damu. Manzo Allah shi abin da ya ce, kar ka faɗi wani abu mara kyau wanda zuciyarka ta raya maka, kuma kar ka yi aiki da shi. Ko zuciyarka ta raya ma abu mara kyau, kar ka faɗa kuma kar ka yi aiki, amma kai mutumin kirki ne, kar ka damu, ka ci gaba da aikin ka kawai. Wannan yana faruwa da mutane da yawa. To shi sai na Umar shi wannan baya faruwa da shi, saboda shaidan din ma in ya bi hanya ya gan shi canja hanya yake. Mallam waswas wasalli bi zunnuraini Usmana madihan faqad baddala al-amwala fi llahi munfisa. Yace to na uku da zaka hukunta da shi shine mabocin hasken nan guda biyu, shine Sayyidina Usman. Ya auri Sayyida Ummu Kulsum da Sayyida Ruqayya, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ake ce masa mabocin haske guda biyu. Madihan mana in ka zo yabo ka faɗe shi, ko ku a shi ɗin madihan ne. Faƙar babbal amwala, kai hakika shi ma fa ya ɗaiɗaita dukiya fillahi a cikin Allah munfisa, mana ya zaɓi dukiya zaɓaɓɓiya ya bayar da ita. Lokacin da za a je yaƙin Tabuka, da ya zo ya kawo abubuwa, komi 1000, raƙumi 1000, shanu 1000, dawakai kaza, dukiya ma ya ɗau dukiya mai yawa ya bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tashi ce daga yau ya Allah na yarda da Sayyidina Usman, Allah ka yarda da shi. Sai zama yana sanarwa tunda ya yarda da shi ɗin nan, to Allah ma ya yarda da shi. Kuma ya ce daga yau ba abin da zai cutar da shi, duk abin da Usman ya yi daga yau ba abin da zai same shi, saboda irin hidimar da ya yi wa addini. To shine shi ya ce shine na uku, in za ka irga su ka kawo shi a na uku. To wahibbi sai kuma masoyina waziril badri, shine wazirin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaman yadda sayyidina Annabi Musa da Harun, annabi Harun yake wazirinsa, ya ce Sayyidina Ali shi ma haka yake a wajensa. Eh, haka yake a wajensa. Kuma babu ulumi, ƙofar ilminsa ne. Ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuwa. Wasu suna kore hadisin cewa wai babu shi, amma dai gashi Shehu ya tabbatar da shi a nan, mun yadda akwai shi, saboda waɗannan su'alul kashfi ne, su'alul kashfi ne. Ka san shi karatu za ka yi ta yin sa, ka yi ta yi a littafi, ka yi ta yi. To amma akwai wanda su kuma in sun yi ta yin na littafin, to saboda kusancin su da manzo Allah, to yakan gaya musu mene ne abin da ya tabbata a cikin ilimi. In kaga sun yi maganan abu, to ka yadda kawai yana nan. Ko da duk ka duba littafin da baka samu ba, kar ka damu. In dai wani babba cikin alul kashfi ya gaya maka, to ka karɓa kawai. Saboda su yawanci in abu ma ya ɗan musu abu, to manzala ne yake musu bayani. Shehun ma yana faɗa ko cewa ba a sani ba ne manzo Allah fa da shi yake hira fa, shi ne yake iktibasi kuma a wajensa. Lokacin da malamai suka ɗimauce, to shi manzo Allah yake tambaya sai ya masa bayani. To haka yawanci daga cikin bayan Allah nan haka suke. Na.
Shehan mu Sha Alfatih radiyallahu anhu ya taɓa faɗa, ya ce ya ga wani hadisi, hadisin aka ce an ruwaito cewa daga Abdullahi bin Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri Sayyida Maimuna yana ɗauke da harami, ma'ana bai yi tahalluli ba ya auren. To sai shi Alfatih ya ce to na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya hana abu shi yake fara barin abu. To ya ce ya ga wannan hadisi kuma an faɗi haka. To sai ce sai ina zaune wata rana ina kishin gida haka, sai na yi hokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na tambaye shi na ce ya Rasulullah, na ga wannan hadisi gashi abin da aka faɗa. Sai ce a ka duba gaba, ka duba gaba, ba wannan hadisin ba, za ka ga wani hadisi na Abu Rafi. Wannan hadisin za ka ga ya faɗi cewa na iya da na yi tahalluli na yi wannan auren. To wannan shi ne fi inganci. Kaga ko karɓa abu suke faɗi ga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mu ne ma in zai faɗa sai ya ce ko ya gani a bacci. Wani Allah ma ba a bacci ba ne ma, a faɗake ne, saboda su suna karɓan abu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yawanci haka bayan Allah nan da yawa suna karɓan abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Sibdaini shi wannan shine Sayyidina Ali, baban waɗannan Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Laisan kuma zaki ne muƙallisa wanda yake sa irin kwalkwali ɗin nan in za a je yaƙi. Shi sa shi harkan ilimi duk manyan sahabban nan shi za ga suke tambaya. Sai na Abubakar yana tambayan sa ilimi, sai na Umar haka, sai na Usman, duk suna tambayan sa, saboda kowa ya san shi ƙofar ilimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da ya faru na hilafa, aka fara da sayyidina Abubakar, aka fara da Sayyidina Umar, aka fara da Sayyidina Usman, sai shi haka Allah yi wannan, haka Allah ya shirya. Amma dukkan su wannan manyan shugabannin suna tambayan su ilimi, sun yarda shi babban shugaba ne a cikin lamari. Lokacin da aka yi hilafa na farko na sayyidina Abubakar, sai mutane suka je suka samu Sayyidina Ali, suka yi ta nuna masa cewa kar ya goyi baya, shi ya kamata a naɗa, shi ya kamata a naɗa. Sai ce a da baya bayan ya ɗan zauna a gida na ɗan lokaci, sai ya zo ya samu sayyidina Abubakar a gida ya masa mubaya, ce ni na goyi bayan ka wannan kilafa da kake kai. To sai ya ce wa Sayyidina Ali, to ina so da zai yiwu ka zo masallaci cikin jama'a ka yi wannan mubaya. Sai ce bismillah mu je masallaci. Aka je masallaci ya masa mubaya. Kuma sai yana Abubakar yakan je har gida ya same shi, yi ta tambayansa akan abubuwa. Haka duk manyan sabon nan suna yi, saboda sun san baiwar da Allah ya masa. Saboda haka su tsakanin su akwai fahimtar juna mai ƙarfi. Haka Allah ya kaddara sai na Abubakar shine zai zama halifa na farko, sannan Sayyidina Umar, sannan Sayyidina Usman, sannan sai Sayyidina Ali. Saboda haka mu mabiya kar mu damu, duka mu bi su, duk shugabanni ne su, sun san junansu kuma sun san kowa ya san baiwar da Allah ya ba wa ɗan uwansa, duk suna girmama juna. Shi Sayyidina Ali da yake jinin gidan manzon Allah ne sallama, kuma ƙaninsa ne. Shi yasa ma lokacin da za a yi aikin haji a shekara ta 9, da sai Annabi sallallahu alaihi ya tura sayyidina Abubakar, ya tura ya zama shi ne jagora. Bayan ya tafi sai ya tura Sayyidina Ali kuma ya karanta jawabi, ma'ana shi zai yi jawabi a waje. Da Sayyidina Ali ya zo, sayyidina Abubakar sai ya ce a to ko wani abu ya same shi ne yasa aka turo sayyidina, kamar ko an sauke shi. Sayyidina Ali ya ce a ba sauke ka ba, kana nan kai za ka yi aiki, za ka jagoranci mutane, ni kuma jawabi zan karanta. To da aka dawo sai na Abubakar sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce masa a'a, ai abin da yasa ka san yadda Larabawa suke, su Larabawa ka'idan su idan kana jagorantar su, to idan ba za ka samu zuwa taro ba, to sai ka tura wani jininka, amma ba ka tura naka ba to su ba za su karɓi abu. Shi yasa ga sai na Abubakar ya jagoranci aiki, amma wannan kuma jininsa ne, kanin sai karanta jawabi. To sai jama'a suka ji ma'ana sun ji sauƙi, ba su damu wani, ba su samu matsala ba. To wannan shi yasa to sai aka yi haka. To shi yasa shi sai na Ali ya zama sai da ƙarshe din yayi. To amma dai da ƙarshe bayan abin da ya faru da Sayyidina Usman, to sai rigima ta fiyewa, saboda a lokacin manya sun yi ta gabata, sun yi ta tafiya. Wasu kuma suka ce wai su ba za su yi wa Sayyidina Ali mubaya'a ba sai ya nemo wanda suka kashe Sayyidina Usman. Shi kuma ya ce a ai an masa mubaya'a ne ya samu ƙarfi, nan zai nemo su a zuwa hukunta su. To sai aka yi haka ɗin dai, ya ƙarshe dai aka masa mubaya'a, ya hau wannan halifanci ɗin. To bayan sa Sayyidina Hassan ya hau na ɗan lokaci kaɗan, na wasu watanni, ga baya ma ya miƙa wa Muawiya. Dama kuma Annabi sallama ya ishara da cewa haka zai faru.
Wata rana ya ce, ya nuna shi, ya ce inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn azimatayn. Yace kun ga wannan ɗan nawa jagora ne, wata rana zai sasanta tsakanin ɓangarorin mutane guda biyu. Kaga da aka ba shi halifancin da ya ga rigima ta fara yawa, sai ya sauka ya bari. To sai aka yi haka. Yace to shi rabiya mai irga mana waɗannan duka, ya ce to bijahi rasulillahi wasabi jumlatan fa nafis kurubi nafisil karɓa nafisa. Yace ya Allah, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi da sahabban nan dukkan su da waɗannan da na faɗan da sauran ma duka jumlatan, fa nafis kurubi, ka fitar da kurub ɗin mu bakin ciki na, nafisil karɓa, ka yaye min bakin ciki, nafisa, ka yaye shi. Salatu wa taslimu alaihi bi qadrihi ma al-ali wal ashabi mimman taqaddasa. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi gwargwadon darajarsa. To wannan qadrihi din shine sirrin salatul fati. An ce haƙƙa qadrihi, gwargwadon darajarsa. Wa ya san gwargwadon darajar manzo Allah sa? Haka za a sani ba, ai abin bayi da ƙarshe, saboda abu ne wanda shi sirri ne na Allah, ba za ka iya gane ga iya darajarsa ba. Shi yasa zaka ji in Allah yana magana sai ka ji ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. To kaga ba za a gane darajar manzon Allah ba. Shi yasa salatul fati aka ce tafi kowane salati, duk da cewa shi salati kowanne ma mutane ba sa lura ne. Wata rana wani ya zo wajen Shehu radiyallahu anhu, sai ke ce masa, Shehu, kuna maganar salatul fati ɗin kunnan, kun ce wai yana da lada kaza, yana da kaza. Sai Shehu ya ce masa, da Allah abin da nake so da kai ba salatul fati ba, kamin salati guda ɗaya. Sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallam. Sai Shehu ya ce a kamin salati nace. Sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wasallam. Wataƙila ya ɗauka bai sa ala a ciki ba ne. Nan ma Shehu ya ce a'a, ni abin da nake faɗa daban, kai abin da nake ji kana yi daban. Ni na ce kamin salati ne ba, ni kuma sai yanzu kai kuma kana cewa ai ka san shi salati ai ba muke ba, roƙo muke ba. Ka ɗau kaya ne ka ga yana da nauyi, sai ka miƙa wajen Allah, ka ce ya Allah, don Allah ina roƙonka kai. Ka san wanda ya fi ka ba umarni za ka ba shi ba, roƙo kake, ma'ana du'a ne, addu'a ne. Sai ka roƙi Allah ka ce yi. Wannan ne sai ya gane a shi salatin ma kowanne ma ba muke ba, Allah ne. Sai ta shi kenan, shi ya haƙura, yanzu ba salatin ba duk ya sallama wa sauran salatin. To kaga ya samu zaman lafiya. Shi salati kan Allah ne, an ɗauka ne aka ji nauyi aka miƙa wa Allah, Allah shi yake. Saboda haka idan yayi kuma ba za a iya gane ladan abun ba. Shi yasa ake so mutane su riƙe. Sai jina Imamu Shafi'i bayan ya rasu an gan shi, aka ce da me Allah ya maka rahama? Ya ce salatin nan da ne a farkon littafi na, littafin sa al'ummu, ya yi wani salati a farko, ya ce da wannan ne Allah ya min gafara. Saboda haka mu yawaita salati, yana da falala ƙwarai da gaske. Ma ali wal asabi, tare da alaye da sahabbai, man taqaddasa, waɗanda Allah ya tsarkake su. To alhamdulillah, za mu kwana nan insha Allah. Mun ƙarasa wancan harafin, mun yi wani kuma insha Allah za mu tashi kafani umumi insha Allah. Alhamdulillah, Allah ya karɓa mu. Masha Allah. Fatiha, salatul fati. Amin. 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 Amin.
اللهم صل على سيدنا
والحمد لله. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله.